Gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba Allah da ya duba ma'aiki, gaskiya al'ummar mazaɓar Lambu muna cikin wani irin yanayi na rashin hanya. Akwai titin da ya mana alƙawari wanda ya taso tun daga nan 'yan rake, ƙaramar hukumar Gwale ce, ya zo Zakara Ungwaggo ce, daga nan kuma ya ɓulla har ƙaramar hukumar Tofa. Wannan titi ya mana alƙawarin zai mana wannan aiki. Mai girma gwamna ya duba Allah ya duba ma'aiki ya mana wannan, saboda mazaɓar Lambu babu abin da yake cin tuwo a ƙwarya irin rashin hanya. Gaskiya bamu da hanya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina tafi da abubuwa masu tarin yawa ga kantomanmu na ƙaramar hukumar Tofa, Abubakar Sulaiman Mai Rogo. Duba da irin ayyukan alkhairi da yake yi a ƙaramar hukumar Tofa na gyare-gyaren asibitoci, hanyoyi, tare da taimakawa matasa da harkar ilimi. A wannan karon ma na ƙara dawowa, zan ƙara yaba masa bisa ƙoƙarin da yake yi akan al'umma da kuma matasa. A wancan lokaci na yi magana cewar akwai wasu ayyuka da yake yi wanda ban ƙarasa su ba, lokaci na ya ƙare. Kamar akwai titi da ya tashi tun daga Lambu Banki, ya tashi ne ya shiga Lambu Fegi, ya shiga Yarimawa, shine har Dawakin Tofa. Wanda ina kira ga wannan jagora na ƙaramar hukumar Tofa ya dubi al'ummar da suke yankin ƙaramar hukumar Tofa na wannan mazaɓa ta Lambu, suna cikin wani irin yanayi gaskiya na rashin titi da yanayi mara kyau, musamman aka yi ruwa. In aka yi ruwa kika gani wannan hanyar, gaskiya sai kin tausaya mutanen wannan yanki, saboda hanyar gaba ɗaya ba ta biyuwa.
To amma fa wasu daga cikin al'ummar garin Tofa fa suna cewa su har yanzu fa basu ga wani aiki da aka yi na a zo a gani ba.
A to ai duk matashi ko kuma wani mutum wanda yake yankin ƙaramar hukumar Tofa ya ce bai ga ayyukan yi ba, ko kuma sa misali, bari in ɗauka miki alal misali, akwai wani gari a ƙaramar hukumar Tofa ana ce masa Gajida. Wani gari ba su da hanya kwata-kwata. Ko su mutanen wani gari za su ba da shaidar cewar wannan bawan Allah ya je ya duba ya ga cewar me ya kamata a yi musu, wanda a satin da ya wuce aka ce da ɗan kwangila aka estimating ɗin cewar wannan hanya nawa za ta ci, me ya kamata a wannan hanyar, wanda wannan lokaci an riga an ɗan kwangilas an yi magana da shi, kuma an riga an yi approval ɗin wannan aiki, za a yi aikin insha Allah.
To da wasu irin abubuwa kake ganin zai taimaki mutanen ƙaramar hukumar Tofa?
To a yanzu in za ka taimaki al'umma, ka taimake su ta hanyar ilimi. In ka ilmantar da al'umma, ka yi gama musu komai. Na faɗa miki ina yin aikin makarantu. Yanzu misali ni a mazaɓata ta Lambu, yanzu akwai gina da ya kawo irin ginin Kwankwasiya mai ofciya guda ɗaya haka za a gina shi a yanzu haka maganar nake da ke. Bayan haka akwai general hospital na cikin garin Tofa. Idan kika je gare shi a yanayin da yake a baya, a yanzu kika je ga zaki an samu canji. An kawo gyara a cikinsa, an yi gyare-gyare, an yi zuba kujeru da sauransu da gadaje da duk wani ayyuka na abu wanda zai tafi da aikin a cikin asibitin, da an yi wannan abubuwan.
To ba a iya cewa wannan yabo da kake mishi ba kai kaɗai kake yi kenan.
Ba ni kaɗai bane ba ai. Ba ni kaɗai bane ba. Yasa akwai me ake cewa ko kuturin Kano zaki kije ki je kika je al'ummar misali Lambu, Yarimawa, Tofa, Gaji da Dandere, Ginsawa, Unguwar Rimi, Langen, zaki ji suna yabonsa. A wannan ƙadamin da muke ciki a ɗan ƙanƙanin lokaci wanda yake bashi da wani lokaci mai yawa, amma idan kika ga irin ayyukan alkhairin da yayi, za a yaba masa. Kuma shi da wannan muke kira a gare shi da ya fito don mu sa shi a gaba. Duba da yanzu ina zuwa na ga yake ganin cewar kun sa shi deadline ɗin cewar an ma sa zaɓen. To kin ga lokaci yayi da ya kamata shi na farko dai matashi ne kuma na matasa. Da haka muke kira a gare shi da ya fito ya nemi wannan takara ta ƙaramar hukumar Tofa.
To sai kuma wani saƙo ne kake da shi ga mutanen ƙaramar hukumar Tofa?
To shi mulki da ke gan shi yana yiwuwa da adalci. Wannan bawan Allah yana kwatanta adalci ga tsakanin al'umma. Ina kiran ga al'ummar ƙaramar hukumar Tofa da su taso su zo su mara masa baya. Ita siyasa adawa siyasa sunna ce, amma mai ma'ana. Idan mutum ya yi, ka ce ya yi, idan bai ba, ka nuna cewar ga gurin da ya kamata a gyara masa sai ya gyara. Amma idan ka zo ka tafi kawai idon ka a rufe, kawai adawa ka sa a ranka, to ko da mutum ya abu mai kyau, ba za ka ga abin da ya mai kyau ba.
Amma kuma fa da yawan mutane fa suna kokawa game da irin in suka fito aka zaɓe su sai kaga sun tarkata sun bar gari, ba za su ƙara waiwayar inda suke ba.
To Abubakar Sulaiman Mai Rogo na farko dai shi ɗan ƙaramar hukumar ɗan mazaɓar Janguza ne. Kuma duk wanda suka san shi misali tun daga nan tana zuwa yanzu, a inda ka san shi a nan yake har yanzu. Babu wani guri da ya canza ko kuma wani waje da yake tafiya, a inda yake da nan ɗin yake. Da haka ba wannan magana cewar wai a ce ka zaɓi mutum ya tashi daga inda yake ya canza wani waje, ba wannan ɗabi'a mu bace ba. Wannan kuma yake tuna da cewar shi yanzu tsohon kantoma wanda ya sauka, kuma in ce tsohon ƙaramar hukumar Tofa wanda ya sauka, ai daga garinsa yake. Amma bayan Sun bar mulki, ina ya koma yanzu? Ya bar garinsa ya koma na gari, ya je ya zauna a can. Yanzu a maganar da kirkira nan Janguza nan a nan Rijiyar Zaki nan ya koma da zama.
To ina saƙonka na ƙarshe?
A saƙo na ƙarshe zan yi shi na kan mai girma gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya duba Allah da ya duba ma'aiki. Gaskiya al'ummar mazaɓar Lambu muna cikin wani irin yanayi na rashin hanya. Akwai titin da ya mana alƙawari wanda ya taso tun daga nan 'yan rake, ƙaramar hukumar Gwale ce, ya zo Zakara Ungwaggo ce, daga nan kuma ya ɓalla har ƙaramar hukumar Tofa. Wannan titi ya mana alƙawarin zai mana wannan aiki. Mai girma gwamna ya duba Allah ya duba ma'aiki ya mana wannan, saboda mazaɓar Lambu babu abin da yake cin tuwo a ƙwarya irin rashin hanya. Gaskiya bamu da hanya.